الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, ya ku uwana masu albarka, da farko muna godiya ga Allah ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan wuri mafi albarka, wato ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Huɗuba za ta ci gaba da bayani akan abin da aka gabatar, shine aqida na tauhidi, wato kalmar shahada, wannan kalmar la ilaha illallah. Wannan kalma ita ce password wanda idan ka riƙe ta, ita ce za ta buɗe maka komai zuwa gidan aljanna. Idan ka yi wasa da wannan kalma, wannan kalma za ta zama asara a gare ka ranar alkiyama. Ya zama wajibi gare ni, ya zama wajibi gare mu, mu san meye wannan kalma take ƙunsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, yana cewa Allah ya shaida babu abin bauta na cancanta sai shi Allah. Duk lokacin da ka ɗauki wani nau'in ibada ka jingina ma wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ka zama cikin waɗanda Allah ta'ala ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusihim wa ahlihim yawmal qiyamah. Amma duk lokacin da ka riƙe wannan kalma ta shahada, babu shakka duk aikin da ka je ma Allah in dai babu wannan shirka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gafarta maka. Yayan uwana masu albarka, sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce mala'ikun Allah, mala'ika Jibril, mala'ika Israfil, mala'ikun da ke kula da ruwan sama, mala'ikun da ke ɗaukar rayuwa, mala'ikun da ke tafiyar da ayyuka na alkhairi, a yanzu muna tare da su, mala'ikun da ke kula da kai a kowane lokaci. Allah ta'ala ya ce wa inna alaikum lahafizin, dukkan ku kuna da wa'anda ke kula da ku. To ka san da cewa mala'ikun sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ashe baya halatta gare ka kai musulmi, ba za ka kira mala'ika ba, ba za ka bauta wa mala'ika ba. Su ma kansu bayi ne na Allah. Su sun shaida cewa wanda Allah shine Allah, shine qul huwallahu ahad. Masu ilimi Allah ta'ala kuma ya ba su tazkiya, malamai sun shaida cewa babu abin bauta na cancanta na haƙiƙa sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wanda ya ɗauki wani malami ya riƙe, ya ce wannan shine zai yi mini kaza, ai ya samu matsala, ai ya samu matsala mai yawa. Mu dibi annabawan Allah. Annabawa, idan aka ce annabawa, su ne suka fi kowa cancanta, waɗanda suka fi kusa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Yunus, Allah ya jarabce shi, ya shiga cikin teku, kifi ya haɗe shi, amma a lokacin da yake cikin wannan ba abin da yake ambato illa Allah, yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Bai kira mala'ika Jibril ba. Mala'ika Jibril shine mala'ikan da yake kula da dukkan wahayi ga annabawa, abokin annabawa ne sosai, amma Allah yake kira, yana kaskantar makansa. Mu dibi Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi shekaru masu yawa, ya jarabce shi da cutuka nau'i nau'i, amma ya koma ga Allah. Allah yake roƙo, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa. Ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku yi tarayya da shi. Duk wanda ya tarayya da Allah ya mutu akan haka, to ya sani duk abin da ya je a wurin Allah bai da wani abin da Allah zai kalle shi. Amma duk mutumin da ya kaɗaita Allah da bauta, wanda baya shirka, bai ɗauka wani abu ya jingina, duk laihin da yake yi, babu shakka Allah zai gafarta masa, kamar yadda ya faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk aikin da gaje ma Allah, Allah zai yafe maka. Ya ku taron bayan Allah, babban malamin mu Sheikhul Islam yana faɗa, ya ce haƙiƙanin tauhidi, abin da a haƙiƙa kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shine abu na farko. Yace mu bauta ma Allah shi kaɗai. Mu bauta ma Allah shi kaɗai, kada ka ɗauki jingina bauta ka aza. Mu dibi Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam. A lokacin da Allah ya jarabce shi da Allah ya jarabce da ajali ya zo masa na mutuwa, yana akan shimfiɗarsa, abin da yake kallo ‘ya'yansa, ya tattara ‘ya'yan yana musu wasiya, ya ce, ya ku ‘ya'yana, shin waye za ku kaɗaita da bauta bayan ni?
Ba na nan. Suka ce, ya baba, za mu bauta ma abin da kake bauta ma shi kaɗai, shine Allah. Za mu bauta ma abin da iyayenka Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da suka bauta ma shine Allah shi kaɗai. Kuma sannan za mu miƙa wuyanmu gaba ɗai, mu musulmai ne. Yanzu annabin Allah ne, abin da yake kuka, abin da yake kula da shi, kada ya bar ‘ya'yansa cikin mi, cikin fitina. To ina ni da kai, ina ni da ke, ina ni da ku? Wani irin mutum ne zai je ma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki wani abu ya jingina ya ce wannan shine zai kare ni? Shine Malam Ibn Taymiya ya ci gaba da cewa, ya ce kuma idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah shi kaɗai. Allah subhanahu, ya Allah, Allah na da sunaye, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa masu tsalki, Allah ya ce ku roƙe shi da shi. Ya Allah, ka bani kaza, ya Rahman, ka bani kaza, ya Ar-Rahim, ya Al-Malik, Allah kai mini kaza, ya Allah kai ne kaza, ya Allah kai ne kaza. Amma ka ɗauki wata addu'a za ka yi ka jingina ma wani, ka kira wani, wannan Allah ba shi ba kai, kuma Allah ya fita ba kai ba tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Malam ya faɗa ya ce kuma idan za ka ji tsoro, kakka ji tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Muminai ba wanda suke jin tsoro na umarni na Allah, Allah nan subhanahu wataala shi yana tare da su. Mu dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda aka girgiza su, amma ba abin da sai ƙara musu imani da Allah da tsoron Allah ya kawo musu, kuma sai Allah ya taimake su. To haka ake so kai ka zama, haka ake so ni na zama, haka ake so dukkan mu mu haɗu. Duk abin da zaka ji tsoro, Allah shine na jin tsoro, wanda shi yake da azaba, Ubangiji ta'ala shi yake da rahama. To shi kuma da ya ɗaura maka wannan, shi zaka dinga kallo. Malam ya ci gaba da cewa idan zaka yi dogara, bi ma'ana zaka yi tawakkal, ka dogara ga Allah, kakka dogara da wani abu mana. Me ya ɗauka wani abu ka ɗauka ka aje ka ce wannan shine zai kare ka da wani musiba? Ba zai iya maka komi ba, baya jin ka, baya ganin ka, ba zai iya maka komai ba. To amma idan ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai tsare, zai taimake ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah ya ce duk wanda ya dogara ga Allah fa, to ya sani Allah ya isan masa. Yanzu dan Allah idan aka ce Allah ya ishe ka kai, yanzu kana neman isan wani? Ai wanda ya dogara ga Allah baya neman wani, baya buƙatar wani, ba wanda abin da zai amfana da shi. To menene zaka ɗauki wani abu ka ɗaura, ka ɗaure ga jikinka, ka ce wannan shine zai kare ni? Wallahi ba zai iya maka komai ba. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tabbatar da muminai su fa, wa alallahi falyatawakkalu. Su muminai fa ga Allah suke miƙa al'amuran, suna dogara gare shi, amma da sharadi ba in sun kasance masu imani. Ashe kenan imani shi ke sa ka yarda da cewa Allah shi zai kare ka da wani abu. Malam ya ci gaba da cewa a cikin littafinsa, ya ce ka sani fa wannan addini da kake gani, addinin nan kaf na Allah ne ba na wani ba. Wani ba zai zo ma barazana ba ya ce ni zan baka aljanna, ni zan sanya ka wuta, ni a'a. Allah shi yake da waɗannan abubuwa, wa'annan nasa ne, addinin nan nasa ne. Addinin nan shi ya zo ya aiko annabawansa tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan milla ɗaya suke magana. To ka yi ƙoƙari ka amfana ran da zaka bar duniya, in ka riƙe wannan istiƙama, wannan tauhidi, wallahi ran da zaka bar gidan duniya, mala'ikun rahama sukan sauko suna ma albishir. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Wannan albishir ne fa, kakka ji tsoro. Dogarar da kai da Allah, baka ɗauki komai kasa a jikinka ba, ka yarda da Allah, ka bauta ma Allah, to yau zaka bar gidan duniya, kakka ji tsoron mala'ikun mutuwa da suka zo maka. Allah ya ce ma albishir, kai dan aljanna ne, kuma yayi ma tanadinta. Yanzu dan Allah, to a wannan lokacin sai ka ga dan mumini ana ɗiban masa rai, wallahi bai ma sanin me yake, saboda mai rahama ta sauka, mala'ikun rahama sun sauka akan shi. Amma ku sani, ba wani wanda zai samu wannan cancanta, ba wanda zai samu wannan ansa, ba wanda zai samu wannan sadaka, wallahi sai mutumin da ya riƙe aqidar la ilaha illallah kuma ya tsayo akan ta. Ba wai faɗa ba fa. Kun san ko mutum ya mutu an kai shi cikin kabari, ai akwai tambayoyin da za su zo, tambayoyi ne kusan guda uku. Wannan tambaya ta farko, aqidar tauhidi la ilaha illallah, Idan ka je da wannan passport, to shikenan ka ci ansa. Dan ka iya faɗa fa, ba wai faɗar ka zai sa ka faɗi wannan kalma a cikin kabari ba. Sai ka tsaya abin da kuka ji ana faɗa muku, abin da malamai suka zo suka ce muku lalle ku tsaya a kansa, wannan shine mafita a gare mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna albarka a cikin wannan wuri, Allah ya karɓa muna. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.